أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri, wato Alƙur'ani da Rayuwa. Kamar yadda masu kallon mu suka sani, shi wannan shiri ɗin shiri ne na musamman wanda wannan tasha ta mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, take ɗaukar nauyin kawo maku a duk irin wannan rana a kuma irin wannan lokaci ɗin. To, kamar yadda masu kallon mu suka sani kuma suka saba, a tare da ni akwai babban baƙonmu mai jawabi, wato a Sheikh Muhammad Awal Ibrahim, wanda ya samu ƙarasu a cikin wannan shiri namu mai albarka. Za mu gabatar da shi ga masu kallon mu. Hakar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna yi maku barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka baki ɗaya wato.
To, sannan ku.
Alhamdulillah.
To, masu kallon masu girma, za mu shiga cikin shirin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Da fatan za ku kasance tare da mu tun daga farkon wannan shiri ɗin har zuwa ƙarshen sa, insha Allah. Ala gafarta malamin da gare ku, bismillah.
Insha Allah. Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وعجل.
اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, gata malam, muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kasancewa tare da masu kallon da sauraro a daidai irin wannan lokuta wanda muke gabatar da wannan bahasi. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan bahasi duka ya zama amfani gare mu, Kuma mu zama masu aiki da shi, mu zama masu hankaltuwa, masu jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma masu aikatawa.
To, ilahi. Ilahi amin. Ilahi amin.
Kamar yadda muka sani, muna ɗan dubawa kullum da farko idan mun zo wannan bahasi, muna ɗan duba cikin sati Me zai zo mamu.
Sosai. Sosan gaske.
Kuma in akwai shiri da za mu ko kuma mu yi wani shiri ne na musamman domin mu tarbi wannan satin, in murna ce mu yi murna, in kuma kuma mu taya
In kuma baƙin ciki ne, mu taya wannan baƙin ciki.
Musamman Ahlul Bait manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bakin ciki. To, mu sani dai kamar yadda yau muna cikin rana ta 22 ga watan Dhulqa'ida. Wasu ta yi ya zama 23 kenan, ta yi ma magana da muke ɗan ikhtilafi, ko kuma 21 ma ta yi, wala Allah.
Ana samun irin wannan
To, ga wanda suke yau 22 zai zama daren shahada na Imam Rida, kamar yadda ya zo a wata riwaya. Akwai wata riwaya kuma ta daban. Kenan kan wata riwaya wadda muke magana yanzu akai, zai zama yau daren shahada ne kenan, ranar 23 ga watan Dhulqaida zai zama ranar shahada ce ta Imam Rida alaihi salam, wanda hakan ya faru a hijira tana 202. Sannan kuma ranar tunawa ne da yaƙi na Banu Quraiza. Da wannan rana a ranar a rana ta 23 ga watan Zulqa'ida.
Da dai wannan rana ga watan Zulqa'ida.
To, sannan idan muka ƙara gaba, rana ta 25, shi kuma muna zai zo ranar tunawa ne da Dahwal Ard, wanda wannan juyawa ƙasai wanda ya faru a 25 ga watan Zulqa'ida. To, yana da kyau mutane su koma ma kan ishara da za mu yi, su kuma saboda wasu buɗe bahasi cikin wannan, su koma ma irin Mafatihul Janan ko kuma wasu littattafai su gani shi menene Tarifin wannan dahawal ard ɗin kafin lokacin ya bayyana, shin akwai wasu aiki da ayyuka da ake yi?
Na'am.
Shin meye ma'anar dahawal ard? Wanda ba mamaki ma malamai sun sha yin bayani akan wannan ɗin.
Sosai.
To a taƙaice yanzu sai mu komo cikin bahasinmu.
Na'am.
Wanda idan masu kallon mu da sauraro ba su manta ba, mun kasance muna bayani ne kan wajabcin sanin addini.
Sosai.
Addini wajibi ne a san shi, amma da wasu hujjoji suke nuna cewa wajibi ne. Ta yi mutum ya ce ba wajibi ba ne, ba dole sai na san addini ba. Tana yamma addinin kankan shi ba wajibi ba ne sai an yi, balantana in ce sai wajibi ne sai na san shi.
Sosan gaske.
To yadda muka ɗauko bayani zuwa yanzu, duk masu bibiya da sauraro sun fahimci cewa irin gudunmuwar da addini ya zo yake bayar, ko kuma tun asalin asali da bayanin da muka fara da shi cewa addini fitra ce wadda Allah ya riga ya sata, ma'ana tare da wannan in muka ɗauka cewa in malaka ce asalin kenan mun kalli Annabi Adam, in ma kuma ruwan maniyyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke halittar yanzu sauran halittu da shi na mutane, to tare da wannan halittar dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa fitra ce, ma'ana asalin halittar mutum akwai addini ciki.
Na'am. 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 Na'am.
Shi yasa da ya ji ana magana kan shi, in dai zai dan tsaya ya nutsu ya dan tsaya saurara ko da kaɗan ne, zai ji wanga abun kamar wani abu ne daga cikin zatin shi.
Na'am.
Wani abu ne wanda daman tun can wanda ya halicce shi sai da ya mashi magana kan wannan
Wato za mu iya cewa kamar shi addini ɗin abu ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashi ɗan adam a kan shi.
Akan shi.
Na'am.
Daman tare da shi yake. Kenan yanzu idan aka dan yana jiran wani ya dan kwankwasa mai ko abin nan kwakwalwarsa ne, sai ko kuma ya kwankwasa mai wannan fitarar da muke faɗa, sai ya ji ya farka ya ji eh wannan abu wani abu ne wanda bai kamata ma a ce ma mutum ya halicce shi ba tare da wannan abun ba.
Na'am. Sosai.
Shi da kanshi zai fahimci cewa ashe Allah subhanahu wataala wannan wanda ya ƙagi halitta bai ƙyale shi kara zube ba, sai da ya kuma ɗan sa mai wani abu wanda zai zamo yana nabbaha shi, yana faɗakar da shi cewa akwai wanda ya halicce ka kuma za ka koma zuwa gare shi.
Sosai. Yana tunasar da shi. Sosai.
Saboda haka ka yi ayyuka masu kyau wanda za su sa ka dace da irin tukwicin da shi wanga wanda ya halicce ku ɗin zai bayar.
Sosan gaske.
To har zuwa inda muka gangaro muna magana irin tasirin da addini yake da shi. Saboda Allah subhanahu wataala duk da ya ƙara sa addinin nan ya zama ana bincike akan shi, ana neman a san shi, kuma ana neman a yi aiki da shi, sai Allah subhanahu wataala ya samu mu ganin cewa ga yana irin tasirin da ke, musamman irin ayyukan da annabawa suka yi. Mun ga irin gudunmuwar da suka ba da, tasirin da addini ya yi cikin al'umma a zamanin annabawa kuma har zuwa yanzu.
Sosai. Sosai, har zuwa yanzu wannan tasirin yana nan.
Yana nan.
Bai gushe ba.
Bai gushe ba. Kaga tun da haka nan ne kenan mutane dole su zama suna ganin wannan alamomin, sai ce kenan wanga su ne ayyukan da ake cewa addini yana yi.
Tabbas.
Wanga shine irin aikin da aka ce addini yana yi, yana irin haka, yana irin haka. To har inda muka kawo faɗar shi ko kuma aikin shi da tasirin da yake yi, idan ya samu al'umma tana da mummunan tunani, to ba zai ƙyale ta da wannan mummunan tunanin ba, zai shigo ya tarwatsa wannan tunanin.
Tabbas. A'a. Tabbas.
In ya tarwatsa wannan tunanin sai ya kawo tunani mai kyau sai kuma ya ba su. Kamar yadda muka sani ko ana manya ce yaro ma in ka amshe mishi wani abu, abun da kake gani yana da haɗari gare shi, eh to shi kuma ya maida shi abun wasa.
Sosai.
Kaga in za ka amshe wannan abun bai kamata ka amshe shi ba kuma baka ba shi a madadin shi wani abu ba.
Gaskiya ne.
In kau kai haka nan, in ma zai zama kamar nau'i na zalunci, za ka bar shi hannu biyu babu komai,
Sosai. Kuma zai kama kuka.
zai kama ku. Kaga kenan kaga ka zalunce shi.
Sosai.
Shi yasa ɗan adam tun daga wannan ƙananan yaranta kana fahimtar cewa wata halitta ce wadda idan aka amshe mishi wani abu to yana so sai an bashi wani abu.
Tabbas.
Ba wai yara ne kaɗai haka nan ba. Saboda haka har manya idan ka amshe musu wani tunani suna son ka zo musu da wani tunani mafi kyau
Na'am, wanda ya fi wannan da aka karɓa ɗin.
wanda ya fi wannan, wanda za su ga cewa lalle wannan shine tunani da ya kamata ya kasance gare mu a matsayin mu wanda muna ganin mu masu hankali ne.
Sosai. Tabbas.
Tunda kaga yanzu misali irin al'adar da ya zo ya tarda, wadda Laraba mun faɗi asalin abin da ya sa suka ɗauki wannan mummunan al'adai ta binne 'ya'ya mata ko kuma riƙe su a wulaƙance, mummunar yi musu mu'amala wadda ba ta da kyau.
Na'am. Sosai.
Da ya zo kaga addini da ya zo sai ya zo ya same su da wannan Mummunan tunanin sai ya tarwatsa shi, sai ya ce musu wannan mummunan tunani ne. Sai ya ce musu bai kamata kuna irin wannan, kuna fifita wata halitta akan wata ba. Bai kamata ku fifita ɗa namiji akan ɗiya mace ba.
Na'am. Akan ya mace ba.
Saboda me za ku yi haka?
Mm.
Alhali dukansu halitta ce. Alhali dukansu babu wanda kuka yi.
Sosai.
Dukansu yi muku aka yi ake baku.
Sosai. Dukansu Allah ne subhanahu wataala ya halicce su.
Ya halicce su.
Sosai.
Kuma dukkan da ɗaya daga cikinsu aka samu baya nan babu rayuwa.
Tabbas.
To su da kansu da Allah subhanahu wataala da yake nuna musu cewa wannan tunani ne wanda bai da kyau, sai suke dawowa cikin hankali suka cewa bai kamata ba ce ko ma me muka shiga ciki, ko ma miye dalili.
Mm.
Kamar da muka faɗa wasu daga cikin dalilai, wani zai zo a ce misali an yaƙe su, an amshe wani abu daga cikin zuriyarsu.
Mm.
Daga baya an yi sulhu an ce a maido wannan abin, wasu daga cikin wanda aka ce a nema a maido suka ƙi komawa.
Na'am. Mm.
Sai ya ji an aibata shi, sai ya ji mutane suna magana shi, ko ina magana shi ake ana cewa wane lalle ya ji kunya kaza ɗin shi ko kuma ƴar shi kaza wadda da take hannun shi da aka yi yaƙi aka karɓe ta, yanzu an nemi a mai ya nemi ta komo ta ƙi komowa, wannan gaskiya kaza kaza aka yi ta maganganu.
Mm. Sosai.
Ko kuma irin su kalli cewa su yaƙi so suke su kasance suna da mazaji da akaru wanda za su kama musu su zanki nemo ma 'yan uwansu fansa ko kuma su kare ƙasarsu, gwaraza.
Mm. Sosai. Gwaraza. Sosai.
Haka suke so, ba su mata waɗanda da an zo kawai sai dai a kame su.
Mm. Mm.
Ko kuma suna son su zama abokanan neman duniyarsu, arzikinsu, ko kuma wani abin alfahari ya zama gare su ya kasance a 'ya'ya maza.
Na'am. Mm.
To addini ya zo yake nuna musu wannan tunanin in ya kasance ya ci gaba tare da ku, zai zama kun rage ma kanku wani nasil ne, kun rage ma kanku wani ƙarfin rayuwa ne, wani tsatso ne kuka rage ma kanku.
Mm. Wani tsatso.
Sannan kuma ba za ku iya samun iya maye shi ba, dole sai in kun dawo kun girmama ita wannan halitta, ita ma kuma kun ba ta dama ta taso. Sannan kuma ya nuna musu lokaci ɗaya yadda kuke ganin ɗa namiji yana da amfani, ƴa mace ita ma tana da amfani.
Sosan gaske. Duk addini ya yi wannan.
Addini nuna musu cewa dukansu halitta ne wanda ni na halicce su, kuma wani bai fi wani ba sai wanda ya fi tsoron Allah da sauransu.
Na'am.
Wanda za mu gani yadda Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani yake ƙoƙarin ya shiryar da mutane, ya kwatanta musu wannan ba tunani ba ne mai kyau.
Tabbas. Mm. Sosai.
To ka gani duk wani mai hankali, duk wani wanda ya san shi yana da hankali, hankalin shi kuma yana nan abin ga lafiyayyen hankali gare shi, bai samu matsala ba, zai gamsu da wannan fikira da tunani da Alƙur'ani ya zo da shi, kuma Allah subhanahu wataala ya bayani akan shi.
Mm. Tabbas.
To yanzu wannan tunani da muka ta kawowa sai ya zamana ba wai kawai Larabawa ne suka kasance suna da shi ba.
Mm. Na'am, wato ba kawai ba abin ya keɓanta ga Laraba ba.
Larabawa ba ne ba, abin ya zama kamar wani aibi misali a ce ɓangaren inda musulunci ya zo nan ne abin ya zanki faruwa ba.
Na'am. Mm. Na'am.
A'a, a shi da dama kamar yadda muka sani cewa Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya aiko shi ne ga duniya baki ɗaya.
Mm. Sosai.
To wannan matsalar da Allah subhanahu wataala ya kalla ya yi bayani a kanta ba wai don saboda tana faruwa wani ɓangare ba ne, saboda ya san tana faruwa a wasu wurare daban-daban na cikin duniya.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma maganar da muke har yanzu, ya san da cewa irin wannan mummunan tunanin zai ci gaba har zuwa ƙarshen duniya, sai dai lokacin da irin manya-manyan magabata idan sun zo, ko kuma irin manya-manyan shugabanni irin su sahibul asr wa zaman in sun zo, ajalallahu ta'ala farajahu sharif, za su yi maganin wannan abun bilkamil.
Mm. Sosai. Wa zaman arahu na fida. Mm. Sosai.
Amma in dai kafin su zo ne, to wannan abin zai ci gaba.
Mm.
Kamar da muka sani yanzu irin matsalar da muke fama da ita, ɗaya daga cikin matsalolinmu irin wannan matsalai.
Na'am.
Kamar da dama wasu lokutan ba mu ma san asalin abin da ke faruwa cikin iyalai ba, daga ina ne yake tasowa.
Mm.
Wanda mun ɗan yi isharori a kan shi cewa duk yana tasowa ne asalin shi daga wurin rashin kimanta 'ya mace wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da.
Na'am. Na'am. Mm.
Da za a ce dukkan gidajen da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da 'ya mace, wannan kyautar ta 'ya mace za a kula da ita kulawa ta musamman, a bata ilimi, tarbiyya, a ɗauke mata duk matsalolinta na yau da kullum, kar a barta da buƙata ta ji na kullum
Na'am. Mm. Sosai. Buƙatu na yau da kullum. Ya zama duk abin da za ta nema ta samu.
ta samu bakin gwalgwado daidai ƙarfin shi wanda ke magidancin, ya zama yana iya yi mata duk waɗannan, kar ya sa ta cikin buƙata ta zama har Allah Allah take ta yi aure don saboda ta fita daga wannan gidan.
Mm. Shi sosai. Mm. Mm.
Ko kuma Ko da bata yi fatan haka nan ba, tana dai fita za ta ji a shi yanzu ta shiga cikin yanci, tana ita abin da ta ga dama. Shi yasa za ka same ta tafi ƙarfin mijinta, sai abin da take so shi zai faruwa.
Sosai. Sosai.
Kuma duk daga ina ke tasowa? Dalilin ba a bata ilimi ba, ba a bata tarbiyya ba, ba a biya mata bukatunta na yau da kullum ba.
An barta ta yi wata irin tasowa.
Wata tasowa ta yi, an bar ta kara zube. Kamar da ba mun faɗi cewa wai su kaɗai ne ake ma haka nan ba ko a halin yanzu. A wasu 'ya'yan maza mun ga ai da suwa suke zama 'yan ta'adda ba su ba ne ba.
Sosai. Wasu 'ya'yan mazan su ma hakan suke tasowa.
Saboda
Ya zama ba a kula da su ba, ba a ba su tarbiyya ba da sauransu.
Su ma hakan suke tasowa. Ƙwarai ka gata malam, sai ka samu wai iyali gashi ga misali gida ne wanda ga mata ga miji, amma 'ya'yansu ba su damu da su ba. Sun haife su, Allah ya ba su, amma ba su san cewa wannan yanzu wata wazifa ce ba, wani babban aiki ne Allah subhanahu wataala ya ba su.
Tabbas.
Yana son yanzu su mai da hankali su kula da waɗannan haƙƙin da aka ba su.
Tabbas.
Ba su kulawa. Kawai iyakarsu wani zai wai tsammani kawai ya cika musu ciki shine kawai abin da ake neman shi da shi. In dai sun ci sun ƙoshi.
Sosai. Da yawan mutane haka suke tunani. Suna da 'ya'ya kawai sai su riƙa tunanin in dai suka ba wannan yaran abinci cikinsu ya cika shi kenan.
Shikenan.
Ba sa damuwa da sauran haƙƙoƙi da ya wajaba a kansu na waɗannan yara ɗin.
To. To duk in aka samu adadin irin gidaje suka yi yawa cikin al'umma haka nan, to za ka samu 'ya'yan da za su girma yanzu za su zama musiba ga al'umma ne.
Tabbas.
Za su zama tashin hankali ga al'umma. Saboda kullum duk matsalolin da za a zanki fuskanta daga gare su ne. Sai ka samu su ma idan sun girma ba su yi karatu ba, su samu tarbiyya ba, su samu kulawa ba.
Tabbas.
Sai ga su ma wai sun zo yanzu su ne za su yi aure su gina iyali. To yaushe za su gina iyali waɗanda su kansu ba a gina su ba?
Sosai. Sai ya zama al'umman ma sai ta lalace.
Sai ta lalace. Shi yasa sai ka samu mutum wani lokacin ka rasa waye ke da matsala tsakanin mata da miji.
Tabbas.
Shin mijin ne ko matar ce? Kowa da nashi. Kuma kowa ya taso ne asasin abin saboda babu tarbiyya ko kuma babu kulawa ko babu ilimi.
Sosai.
To yanzu kaga ɓangaren duniya da muka kalla ko mu ce Alƙur'ani ya kalla, yayi nazari akan wannan matsala kuma ya ta'akidi akan ta, saboda mun gani cewa har a ƙasar China mun yi ishara akan sati wanda ya gabata, wanda ya gabata har muka gangaro inda su mutanen da ake ce ma Confucius, su yaya suka nemi su yi muƙabala.
Na'am, a shirin da ya gabata.
Duk wani mai tunani ka duba ka gani, ba ma wai kawai Alƙur'ani ba, masu tunani masu hankali za ka ga suna ƙoƙarin su yaƙi wannan zahirai.
Na'am. Na'am.
Saboda zahira ce in dai kai kana da hankali za ka cewa bai kamata a ce wata halitta ba a zanki wulaƙanta ta, wata halitta a zanki kashe ta, a ce ba a fatan ta zo.
Sosai.
In ba Fir'auna ba da aka samu shi ne kaɗai zanki barin 'ya'ya mata, shi kuma yana kashe 'ya'ya mata, shi ma da dalili.
Sosai. Shi ma da dalili kam.
Saboda ya ji labarin an ce idan aka haifi wani ɗa namiji daga cikin wannan ƙabilar to za su taso su zama annoba gare shi, sai zan ki kashe 'ya'ya.
Sosai. Sai ya ɗauki wannan hukuncin.
Sai ya ɗauki wannan shi kaɗai zan kira da an ba haka ba mafi yawa tarihi za ka samu cewa mata ne ake kashewa, ake shaƙewa, ake jefar da su cikin ruwa kamar yadda muka gani.
Sosai.
Su 'yan Confucius da suka zo suka ce wanda yake da ƙima kaɗai shine wanda yake babba magidanci, wanda ya kama hanyar tsufa, su ne masu daraja.
Na'am.
'Ya'ya ba su da daraja, ba su kai ga samun daraja ba.
Oh.
Saboda haka nan bai kai tunda ba su samu daraja ba a fifita wani akan wani.
Na'am.
Kenan ba a da haƙƙin a kashe 'ya mace a ƙyale ɗa namiji akan wani dalili. Shi ɗa namijin ya fita ne? Suka ce bai fita ba, saboda asalin wanda suka fi kowa su ne waɗanda suka tsufa. Sai suka fuskantar da mutane zuwa ga a girmama iyaye a lokaci ɗaya, ka gani?
Na'am. Manya. Eh.
Saboda suna son su kubce ma waccan matsala da ke damuwa 'yan China a wancan lokacin.
Na'am.
Sai kuma suka ƙara ma sadaki da duk hidimar da ake ma 'ya mace suka ƙara mai tsada.
Mhm.
Kamar yadda muka gani, adda tashdid gashi nan cikin bayanin da muka yi wanda muka ce idan mutum ya nema ya sacin cikin internet zai samu bayani akan littafin nan wanda muka yi ishara,
Na'am. Na'am.
wanda aka rubuta, wanda Monjelo ya rubuta.
Na'am.
Yana cewa ziyadatul muhur mimma adda ila an tasbaha albanat akthar kulfa fi tanshi'ati muqarinatan bil aulad mimma adda ila an tash'ura al a'ilat bi adami istita'atihim a'dadan mumathilatan min al banat. Wannan yasa yanzu adadin 'ya'ya mata sai aka bar shi yana ƙaruwa, saboda an san cewa idan 'ya mace aka same ta wurin aure za a zuba kuɗi sosai, za a yi hidima.
Sosai. An sanya abin ya yi tsada.
An sanya, an sa mata kenan daraja.
Na'am.
Wurin auro ta ma sai an kashe kuɗi. To wannan yasa sai daraja ta ƙaru. Dalilin haka sai adadin mata yanzu sai ƙara yawa.
Na'am.
Saboda ana barin su. Duk wanda ya san cewa yanzu abin da ke gare shi abu ne mai daraja, kaga zai kula da shi.
Mm.
Ya san ce yawa, ya san cewa za a zo sai an kashe kuɗi wajen neman shi.
Sosai, zai kula da shi sosai.
To amma matsalar inda take, sai suka ba su san cewa wata matsala za ta faruwa ba idan suka ƙara.
Na'am.
Kamar shi ne muke nuna cewa ko mu kanmu irin wuraren da ke da kwai wanda suke ƙara ma 'ya mata sadaki mai yawa, suke sa musu tsada, sai ya zama sai masu kuɗi kaɗai za su iya auren su.
Mm. Mm.
Abin da zai faruwa shine wasu za a wulaƙanta su in an ga cewa ba a iya auren su.
Sosai.
Tunda yanzu ka fahimci cewa ba ka iya ka auri mace, ba ka da halin da za ka yi.
Mm.
Yanzu in ma me zai haifar? Sai gani yana iya haifar da lalata da yawa a cikin ƙasa.
Tabbas.
Saboda yanzu ba za a iya auren su ba.
Mm. An sanya abin ya yi tsada, ba zai yiwu a je a neme su da aure ba.
Ya yi tsada. Da aure ba. Yanzu sai a bi ta wata hanya, sai ga matasa yanzu tunda akwai wata buƙata wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, fitara ce ita ma.
Mm.
Kamar da muke magana addini fitara ne, shi ma rayuwa ta aure fitara ce a cikin kowane jinsi, na ɗa namiji ko ƴa mace.
Mm. Mm. Sosai. Tabbas. Mm.
Kaga kenan idan aka ce aure yayi tsada, me zai yawa a wani ɓangare? Wannan
Zai zama wannan fasadi.
fasadin zai yawa, saboda su kuma ƴaƴaye maza za su buƙaci su yi aure kuma ba za su iya ba.
Sosai.
Yanzu dole za su bi ta hanya ne su karkace su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne akai.
Tabbas.
To shine su ma wannan ƴan Confucius ɗaya daga abin da suka faɗa cikin shi shine wannan.
Mm.
Sun gyara matsalar 'ya mata, yanzu ba a kashe su, amma kuma ga wannan matsala ta bijiro.
Na'am.
Shine kanat al'ada al-confuciusiyya allati taqtadi ibqa'i adh-dhakar dakhil al-a'ila ta'ani anna al-mal alladhi sayunfaq alayhi ala tanshi'ati al-fi'ati ko fatati wa mahriha sayadi'u indama tatazawwaja. Yanzu mutane miye matsalar su? Za su ga cewa duk lokacin da na yi wahala na samu kuɗi, wahalar da zani gaba ɗayansu zan zo in kashe wurin yin aure.
Mm. Na'am.
Kenan yanzu duk wahalar ɗa namiji zai yi ta tafi ga banza, saboda a ƙarshe dai saboda ya ɗauko mace kuma ta yi ƙwara guda, ya auri mace ƙwara guda, duk wahalar da zai ta ya kai shekara 10 yana wahala yana tarawa, amma duk zai zo ya tafi.
Mm. Ya ɗauko mace ko ya auri mace. Sosai. Mm.
Sai suke ganin cewa bidhalika du'iyat alfatayat bi sil'i khasaratil mal. Sai ake ganin cewa ya mace yanzu kamar tana jawo asara ne a cikin doron ƙasa.
Mm. Mm.
Saboda duk ɗa namiji wahalar da zai yi
A kan ita wannan macen ne.
a kan ita wannan macen ne.
Sosai.
Kuma haka abin da zai faruwa, ko mu al'ummar da take irin wannan take barin ya mace ya zama sai masu hali suke isa aure ta, ko kuma sai an kashe kuɗi, sai an je an yi, ka duba gani wani lokacin sai an je an ciyo bashi.
Mm. Mm. Tabbas.
To yanzu wanda ya yi wannan ya ci bashin nan ya zo ya aure, ka gani za a zo rayuwar da za su yi ba za su ji daɗi ba, saboda yanzu yana neman yi ƙoƙari ya rabu da bashi cikin musiba da tashi hankali
Sosai. Duk wani abu da zai zo mashi zai riƙa ƙoƙarin ya biya ne wannan bashin da ya ranta.
sosai, saboda ya samu rayuwar shi ta zama daidai cikin ta zama ta dawo akan al'adarta.
Sosai. Mm.
Kuma haka nan zai bashi wahala, saboda mi sana yana gwagwarmaya ya ga ya daɗaɗa mata da rai, ya ga ya biya mata buƙata, ya girmama ta, ya sai mata duk abin da ya kamata ya sai mata.
Mm.
To kuma ga bashi. Shi yake sa wasu mazajen sai ga an zo an yi aure,
Mm.
wani ma sai gani tun da aka yi aure har su shekara nawa bai sai mata kaya ko tufafi na sanyawa.
Na'am.
Wani bai iya bata abinci mai kyau, wani bai kula mata da wurin zama mai kyau,
Mm. Mm.
wani rashin lafiya take bai iya kulawa ya ce bari ya kai ta asibiti a sai mata magani mai kyau mai tsada ta samu lafiya
Mm. Wato dai sai ta rasa kulawa wacce ya kamata a ce ta samu a wannan rayuwa ta aure ɗin.
sosai. Saboda mi? Saboda bashi, saboda nauyin da ke gare shi.
Mm.
Yana ƙoƙarin ya zuba aiki, ya yi ƙoƙari ya zuba lokacin shi ya yi aiki saboda ya samu kuɗi ya zo ya biya bashi ne.
Sosai.
Kuma meye dalilin wannan? Saboda aure da aka yi da tsada. Ka kenan bai kamata ba a mai da kuma 'ya mata su zama Maza suna kallon su da su ne dalilin asararsu. Duk wahalar da za su yi a kansu ne take karewa.
Tabbas.
Kamar yadda waɗannan abin da ya kai su ga wannan kenan. Wa bi diddi min dhalika fa innal i'tiqada al-confuciusi fi rain adda ila da'ami mufakkir al-confuciusiyya li fikrati anna wa'd al-banati khati'a wa anna hadhihi al-mumarasa satu'addi ila ikhtilal at-tawazun bayna al-yin wal yang. Kamar yadda ya zo cikin wannan littafi da muka faɗa na Mongello, wanda ya rubuta shi 2009, shafi na 134. Duk da mun faɗa cewa wannan shafuffukan yanzu saboda suna ganin ana aibata su ne, su ƙasashen China, ƙasar China tana ganin ana aibata ta ne game da faɗar da ake na haƙiƙar da ta zanki kasancewa a wancan ƙarnonin. Shi yasa yanzu da wuya ka samu littafin sabon bugu. Sannan tsohon bugun ma ko wanda aka rubuta za ka samu wannan shafuffukan a goge suke, babu su kwata-kwata.
Wato Sun caccanja wasu abubuwa din, sun kuma shafa wasu abubuwa.
Sun shafe wasu abubuwa saboda sun san wannan abin ba abu ne ba wanda za a alfahari da shi. To sai ya zamana kamar da suka faɗa, su wannan tunani na 'yan Confucius tunani ne mai kyau, ya ba da dama an rayar da waccan matsala ɗin, an warware waccan matsala ɗin, sai dai ba su guje ma kuma wata matsala ba za ta bijiro baya, duk da cewa su wannan suna iya su yi maganinta da ɗan ƙaramin tunani, amma dai in har ta ci ƙarfin ƙasa da al'umma kuma shi ma warware shi na da matsala, kamar da za mu gani a ƙasar Indiya, wanda ƙasa ce wadda ta kasance tana da tasiri sosai a cikin wannan duniya ɗin.
Na'am, sosai.
Su ma sun kasance suna da wannan annoba
Wannan matsala ɗin.
Sun kasance sun yi zaman irin wannan cikin wannan annoba ɗin, kuma ta ba da dama, ta yi tasiri mai ƙarfin da har hukuma ta kai ba ta iya maganin wannan matsala ɗin. Amma kafin nan, ci gaban wannan shafin da muke so mu karanta ya ce: nassat waraqatu bayda nashratiha al-hukumatu siniya fi am 1980 ala anna mumarasata wa'ad al-banati sharrun iqta'i. Hukuma a shekara ta 1900, sai shekara ta 1900, Har ma wasu daga cikinmu da 80, har ma wasu daga cikinmu ma lokacin yanzu da an haife wasu, sannan ne ta fito da hukunci wanda ke katsi, ta ce yanzu ba a yarda da duk wanda za a kama yana binne 'ya'ya mata ko yana jefar da su cikin ruwa ko kuma yana shaƙe su ko kuma ya rataye su saman bishiya, kamar da muka yi nuni akan ayyukan da suke yi kenan.
900.
Yanzu sharri ne wanda yake tabbas an yanke qat'i ne, sharri ne wannan, yani mummunan aiki ne, fasadi ne. يعتبر الموقف الرئيسي للدولة أن هذه الممارسة منتقلة لهذا العصر من العصر الإقطاعي. Suna faɗa cewa ta taso ne tun daga wancan zamanin har zuwa yanzu da aka zo aka tabbatar da cewa sharri ne tabbatacce. Al'umma ta tabbatar da cewa, ko kuma hukumar su ta tabbatar da cewa bai kamata a samu ɗaya daga cikin ɗan tane na irin wannan mummunan aikin ba. Sannan suka ci gaba da cewa walaisa natijatan li siyasati tifl. To anan ne suke ƙoƙarin su tunkuɗe, saboda akwai wani tunani da suka zo da shi, kun san yawan su ya sa su sun hiddo da wata ka'ida cewa kowane ɗan Cana kawai yana da haƙƙin ya haifi ɗa ɗaya. To sai zamana sun hidda wannan ƙa'ida saboda su guje ma yawan mutane.
Su guje ma
Amma kuma sai suka faɗa cikin wata mushkila. Ka duba duk mafiya, shi yasa ake cewa doka in dai ba ta Allah ba ce, sai ka ga a yanzu mutane iya nazarinsu haka ne daidai, iya nazarinsu ne, iya tunanin da ke gare su ne. Amma saboda tunaninsu da irin tunanin Allah subhanahu wataala akwai bambanci, shi yasa za ka cewa bayan wata 'yan mudda kaɗan ma wani abun ba da jima ba za su fahimta cewa kuskure ne suka yi. Kamar yanzu irin wannan da suka kalli cewa suna nan ga yin yawa fa, yawan kuma da ba zai iya ba su dama su iya kontrolin kansu ba, su iya tafiya cikin tsari da ci gaban ilimi ba, sai suka ga cewa to yanzu ya kamata kowane ɗan ne mallaki ɗaya ɗaya kawai. To ana nan cikin wannan ƙa'ida ta zo, sai gashi kuma aka ƙara koma ma ko aka ƙara bunƙasa kashi 'ya'ya mata.
Sosai.
Tunda duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi Haihuwar ɗa ya mace a maimakon ɗa namiji. Shi kuma an ce ga ƙa'ida kawai ɗa guda zai haifa. Yanzu me zai yi? Saboda yana son ya bar wanda zai gaje shi, kuma wanda zai gadi mutum shine ɗa namiji.
Sosai. To malam, muna godiya, Eh, za mu ɗan je hutun rabin lokaci insha Allah.
Yanzu me zai na mu samu ta hutu da ku. To ba laifi, har mu dawo. Har mu dawo kenan insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi. To masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, da fatan za ku dakace mu. Idan mun dawo insha Allah su malam za su ɗora mana daga inda aka tsaya insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, a inda kafin mu tafi su malam suka ɗauko mana bayani akan binne 'ya'ya mata da kuma yanda abin ya iso har ga mutanen Sin, wato mutanen China. To insha Allah su malam za su ɗora mana daga inda muka tsaya. Allah gafarta malam. Mun dawo gare ku.
Yawwa, muna bayani kan hukunci wanda ya fito daga hukumarsu.
Na'am.
Wanda kamar yadda muke cewa ya kamata kowane lokaci mutane su zanki kallon hukunce-hukuncen da gwamnati take zuwa da shi.
Sosai.
Za ka same ta tana kuskure, bayan ɗan lokaci ta gyara. Haka ake, ana gyara, ana yi, ana gyara, ana yi, ana gyara.
Na'am.
Wanda yake nuna kamala ta Alƙur'ani, wanda wasu su ganin shi suke kuma shi ne rashin kamala.
Sosai.
Suna ganin shi daɗaɗɗe ne, baya aiki da zamani, haka suke tsammani.
Sosai.
Alhali shi ne littafin da zaka same shi hukunci ya zo, doka ce. Allah idan ya hana kaza, zaka same shi ila yawmil qiyamati wannan abin an hana shi. Baka ce a yanzu wannan abin da aka hana yanzu yana da amfani, akwai amfani da yake yi ga wasu.
Tabbas.
Misali, kaga Alƙur'ani shi tun da ya hana, a wurin shi hane yake.
Sosai.
Amfanin da muke gani wani amfani wanda mu a nazarin mu yake ba da cewa ta yi amfani ne. Sama sama muke kallon ƙa'idai. To hukunci na Allah subhanahu wata'ala da yake ya san duniya tun farkon ta har ƙarshe, shi ya halicce ta, kuma ya san mutane da ya halitta ko aljannu wanda ya ba su doka, shi yasa shi ya fi dacewa ya ce musu ga kaza ya kamata a yi, kaza ne bai kamata a yi ba.
Sosai. Shi ya kamata ya zama ya tsara.
Ya tsara.
Ya tsara yanda za su rayu.
Kuma wannan shi ne duk wani mai hankali ya kamata ya ce ya yi amana da wangan tunanin da aka kawo. Duk wani mai hankali. Saboda me? Saboda asalin wanda ya halittar shi ya kamata ya aza doka. Kamar da misali asalin wanda ya yi mota yanzu, misali ba da mota, asalin wanda ya mota shi kamata ya ce tana ɗauka adadin mutum kaza kawai. Ko kuma ga lita kaza take ɗauka, kuma gudun ta kare ya wuce wuri kaza.
Sosai, duk shi zai tsara wannan
Shi zai tsara ya shi da ya yi ta ko?
Tabbas.
To mu ma Allah da ya halicce mu shi kamata ya tsara mu yadda ya kamata mu yi. Shi kamata ya tsara. Ba mu ya kamata ba mu ce a'a ba mu yarda da tsarin shi, mu za mu tsara ma kanmu. Kamar da muka san duk abin da muke ƙirƙira ba ya da incin ya zo ya ce a'a shi zai tsara ma kanshi yadda za a amfani da shi.
Sosai.
Ya gayi cewa ga yadda nake so, ga yadda nake so. A'a, mu ne muke gayin ga yadda ya kamata a yi amfani da shi. To mu sani duk inda duniya take, duk inda hukuma take, in ta yi hiddo hukunci yau, sai ka samu cewa bayan wani ɗan lokaci ta fahimci akwai kuskure ciki. Yanzu kamar wannan hukuma ta ƙasar China tana fito da doka cewa ta yi nazarin wasu matsaloli ne, ta ce bai kamata ba su ci gaba da haihuwar 'ya'yaye da yawa haka nan, uku, huɗu, biyar da yawa. Kamar yadda za ka samu duk ƙasashe mafi yawa yanzu suna da 'yancin su haifi 'ya'yayen da suke so ko ɗa nawa ne. To amma su saboda suna kallon cewa akwai matsala wadda za ta tunkare su, suka ce to ɗa guda kawai. Ana cikin haka sai matsala ta bujiro cewa yanzu to wanda ya haifi 'ya mace shi ko ya zai? To sai aka koma matsalar da daman tun can an taɓa shiga irinta.
Na'am.
Sai ka samu mutane suna kashe 'ya'yan mata ɗin, ko su yi dalilin in dai suka fahimci tun a ciki, tana cikin ciki 'ya mace ce, to za a zubar da cikin.
Na'am. Wato an dai koma ma wancan abin da aka guje ma.
Wanda aka guje ma. Wanda su 'yan Confucius, wanda su ne su 'yan Confucius sun kasance wasu mutane ne, tunani wani daga cikin mutane ne wanda ke da wannan suna ɗin, wanda ya kasance ne na mabiya tun ƙarni na 5 zuwa 6 kafin a haifi Isa Almasih.
Na'am.
Daɗaɗɗen tunani ne wanda kafin a haife shi ba. Shi yasa aka ce 'yan China sun kasance suna riƙe da fikirar shi da tunanin shi, shi wannan ɗan Confucius wanda ake ce ma Confucius, fiye da shekara 2000.
Na'am.
Tsarin mulkinsu nashi ne.
Kamar ka ce mazhaba, mu yanzu muna za ce mazhaba Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, kaza ba.
To su ma sai ya zama irin wannan.
Mazhaba su ne Confucius. Shi yasa saboda sun kuma tunanin su yana birge mutane sosai. Kai su 'yan Confucius tunanin su ma lokacin da aka karanta ma 'yan mutanen Garb wanda suke ganin wayayi ne su, musamman 'yan falasifan su, sun ɗauki tunanin su na 'yan Confucius suna aiki da shi. To irin nazarin da suka yi na yaƙi da binne 'ya'ya mata ko kuma kashe su ko wulaƙanta su ko riƙe su ba da izza ba, sai yasa duka wannan ƙoƙarin da suka yi yana neman ya ruguje saboda an kawo wata ƙa'ida na cewa kar a haifi iyali da yawa. To ana nan karmu da muka sani shine walaysa natijatan li siyasati tifl alwahid fil bilad. Da suka fitar da doka sai suka ce wannan doka da muka fitar da ita ta cewa kar a ƙara wulaƙanta 'ya'ya mata, mun fitar da ita ne ba saboda dan mun fito da doka na cewa kawai ɗa guda za a yi haihuwa ba. Wani cewa yanzu sun caccanza wannan tsarin. In muka lura sun caccanza, wasu ana ganin idan suka haifi 'ya mace suna dama su haifi ɗa namiji, su haɗa biyu kenan. To amma dai natija ga abin da ya haifar shine suke cewa fa inna Jing Bawo Nai ko Jing Bawo na wannan suna yana su masu wahalar talaffuz, yujadilu bi annahu ragma dhalika fa min ghairi al-ma'qul an na'taqida. Wannan mufakkir din Jing Bawo Nai yake cewa babu makawa ko da hukuma ta fito ta ce abin da yasa nace yanzu kar a kashe 'ya'yan mata. Muna bayani da tsarin su dan mu ji sun da su ne mafiya abun koyin mu. Muna ganin sun ci gaba, sun ɓangaren ci gaban zamani. To mu ga daga inda suka fara, daga wani irin matsaloli suka taso da su. Sai yake cewa babu dama, babu makawa mu sani cewa saboda sun fuskanci matsalar idan aka ce ɗa guda ne yana haifar da kuma kashe 'ya'ya mata, shi yasa suka zo cewa kuma to sun hana ne ba wai dan kaza ba, amma tabbas saboda wannan ne. Shi yana ƙoƙarin ya nuna abin da hukuma take ƙoƙarin ta gudu ta guje ma ta ce ba dan wannan ba ne ta fitar da doka, to saboda wannan ya ce saboda wannan ne. Kaga ya ƙara ba mu na hujja da dalili cewa da hukuma komai iya tunaninta ko da ta tara masu tunani ta fitar da doka, babu shakka bayan wani ɗan lokaci za ta fahimci cewa akwai matsala cikin dokar da take fitarwa.
Sosai.
To yanzu in muka gangara saboda lokaci kar ya je mu muhallin shi kamar yadda ya saba, mu shiga ɓangaren India, su kuma me ya faru da su? Su ma sun kasance suna irin wannan mummunan aiki. Me yasa za mu kawo misali India? Ga wata mana. Saboda India ko a faɗa ta wani tahlili na gani cikin wata jarida ta Larabawa, suna ɗaya daga cikin mutanen da sun yi ba da tasiri sosai a cikin duniya, musamman ɓangaren mata. A shi yawan kallon fina-finansu da mu yanzu misali ɓangaren Hausawa kana ganin mana ga sanan sun bazu.
Yanda ake kallon
Yanda ake kallon su wani lokacin ma da harshen nasu ba ma sai an yi tarjama ba.
Sosai.
Haka ake kallon su da wannan Indiyancin da suke harshen nasu haka ake kallon.
Mutane ba sa gane yaren amma suna kallon abin.
Suna kallon
Har kuma aka kawo yanzu ma fassara yaren ake zuwa ga yaren da mutane suke.
zuwa ga yaren To wasu ma ko ba a fassara ba.
Sosai.
Kamar da akwai wata da na gani saboda yawan kallon wannan fina-finan na Indiya ta kai tana iya gane abin da suke faɗa daga zanne cikin gida fa. Yawan kallon da take yi na fina-finan tana fahimta duk abin da suke faɗa tana ganewa.
Ya kai ga tana fahimta idan
To da balantana kamar da kuka faɗa da aka ƙara samun ci gaba ana tarjama abin da ko kuma ana maida shi da harshen da
A fassara shi zuwa ga yarurruka daban-daban.
zuwa ga harshen na mutane Daban-daban. To kaga ɓangaren Laraba su ma sun ba da lokaci abin yana ƙayatar da su a al'adun Indiya. To sun yi tarjama fina-finan su kullum kuma suna cikin tarjama fina-finan su ko kuma ce suna dublage ɗin fina-finan suna kallo. To duk al'adun da ke ga Indiya yana shiga. Kasan ana yawan kallon abin ga yanayi da kuma tsari na wata al'umma. To yana tasiri cikin al'umma da ita take kallo tunda abin yana burge ta. Duk abin da suke yana burge ta.
Sosai.
To kun ga cewa mu ma Indiya tana da wannan mummunan tasirin. Shi yasa kaɗe-kaɗe da raye-raye wanda su da can kowa ya san su, su ibada ce wurin su, za gani.
Tabbas.
Za ka samu muna yawan yin haka na mu ma yanzu. Yanzu waƙe-waƙe ya zama kamar wani abu ne wanda
Sosai. Sai ya zama dai mutane duk sun tasirantu da waɗannan abubuwa ɗin.
To shi ne yake cewa tsarin su ya kasance tsari ne wanda sai da aka nemi Da ƙarfi a hana su. In ba haka ba, saboda su Indiya sun kai wata marhala wadda hukuma ba ta iya tunkara su da doka ta yi maganinta. Shi yasa muke gani ko wani abu aka faru, sai gani sai an neme su, ana bin su da bulala, ana ba su kashi. Sai hukuma ta tashi da ban kashi, sannan za ta samu wani abin da ta iya aiwatar da shi. Ku duba me yake cewa: yu'tabaru nizamul mahari fil hindi min asbabi wa'adil banat, fa ala madari fatratin tamtaddu ila qurunin asbaha hadha an-nizam rasikhan fi thaqafati al-hindiyya. Sun kasance binne 'ya'ya mata wani abu ne wanda ya zama wani tsari ne wanda ya shige su, kuma sun maida shi wayewa ce. Ka duba, lil asaf, wurin su wai wayewa ne wannan abu.
Sun ɗauki abin wayewa.
Ci gaba ne, wanda ma bayan haka na ana ganin shi sakare ko wawa. Wa raghma al khatawat allati tattakhidhuha al hukuma li ilgha'i nizam al mahri ko muhur, fa inna an nizama la yazalu qa'iman. Duk da cewa hukuma ta tashi tana ta ƙoƙarin ta hana, amma ta kasa. Wa bin nisbati lil a'ilat al akthar faqran fil manatiq al rayfiyya, fa inna wa'd al banati wal ijhad ala asas al jinsi yartabitu bil khawfi min adami al maqdirati ala tajmi'i maharin munasib. Yake cewa duk da cewa hukuma ta nema ta kasa, za ka samu kuma a wani ɓangare wanda suke talakawa, wanda suke rayuwa cikin talauci, su kuma binne ko kuma wulaƙanta 'ya'ya mata, musamman zubda su tun suna cikin ciki, a zanki neman zubar da su.
Zubar da wannan ciki ɗin.
Idan aka fahimci cewa wannan jinsin ala asasil jins, idan aka fahimci wannan jinsin abin da ke tattare da mace da ke ɗauke da cikin, cewa cikin ya mace ne, to za a zubar da shi ne. Yartabitu bil khawf, kuma saboda mi? Suna jin tsoro ne min adamil maqdarati ala tajmi'i maharin munasib, saboda su kuma matsalar Indiya tsada da suka sama abin, me muke ce mashi, sadaki za ce mashi, ko kuma irin hidimar da ake yi ma ya mace wadda su kuma iyaye suke yin ta, wanda suka haife ta, su ne za su kashe mata kuɗi, a yi biki, a sai mata kayan ɗaki, a sai mata kayan komai. To wannan aikin ko wannan tunanin wanda ya zo musu na cewa ya mace ya kamata a yi mata duka waɗannan abubuwan, sai ya sa musu yanzu ba su son sahi 'ya'ya mata, saboda suna ganin duk wanda ya haifi 'ya mace yana da dole sai ya mata wannan wahalar. Wa ma ya tarattabu ala dhalika min nabadhin ijtima'i. Wannan ya jawo a tsani ya mace, ya jawo ya kawo baraka cikin al'ummarsu, saboda yanzu ya mace ta zama wani abu ne wanda dole sai ka kashe mata kuɗi, kana da ita yanzu wahala ne ke gare ka. Shekara ta 1789 wa athna'il hukum al-istimari kenan, lokacin da 'yan mulkin mallakan Birtaniya da suka zo, sun tarar a ina wajada al-Britaniyun anna wa'ad al-banati mu'tarafun bihi, hamma ana itirafi kuma ba a damu ba, ana nuna ana yin abu alanan.
Babu wata damuwa.
Babu wata damuwa, ma'ana
ya zama kamar al'ada.
Haka suka maida shi. Fi Uttar Pradesh, wanga garin wanda suke ce ma Uttar Pradesh, da ko da Hausa ma ana ce ko da Turanci haka ake kiran shi. Wannan garin wani gari ne wanda su sun ma ɗauka abin alfahari ne. To yanzu mu dawo mu yi mu tattaro bayanan da muka yi, mu ga me za mu lura da shi cikin wannan ƙadiyya. Na ɗaya, musulunci ya kasance ya yi wannan hanin ne saboda ba wai kawai Larabawa ne suke wannan babban ko mummunan ɓannar ba. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, abin da yake faruwa a duniya a yanzu da kuma lokacin da ya gabata, wannan al'adar ta jawo ɓacewar al'ummomi daban-daban. Wannan matsalar da muke faɗa.
Ba iya Laraba ba.
Ba iya Laraba ba, tunda matsala ce wadda musulunci ya hango ta ko ina, ba Laraba kaɗai ba. To kuma tun ta kasance mi tana kawo ɓaraka ne da kuma tarwatsewar iyalai ko ina. Shi yasa musulunci ya tunkari wannan ka'ida ɗin. Na uku, yanzu abin da za mu zo mu gani, ta yi mutane su ce to ai wannan ka'ida ko kuma wannan abin da yake faruwa yanzu, kamar da muka gani sun yi maganinta, doka ta zanki fitowa tana cewa kar a yi.
To shin an kai ga natija? Shin misali 'yan China da muke gani sun kai ga natija?
Ba su kai ba.
Babu wanda ya kai ga natija cikinsu. Me yasa muka ce babu wanda ya kai? Na'am, yanzu ta yi a ce yanzu mutane suna kula. Yanzu kaga su 'yan China janibin ilimi ba su wasa.
Na'am. Sosai.
Za su koyar da ilimi ba kawai ga ɗa namiji kaɗai ba, har ga 'ya mace za su koya mata.
Na'am.
Ba za su yi mata rowar karatu ba, ba za su yi mata rowar tarbiyya ba, za su yi mata rowar kulawa ba.
Na'am.
Suna da wannan ƙoƙarin yanzu. Za ka samu ɓangaren Indiya, duk da cewa addinansu ga sanan kala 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 kara zube, wanda ko za ka same su addinai dai ba sanan kullum kuma cikin ƙara ƙirƙirar wasu ake yi.
Addinai masu yawa.
Kamar yadda ko yanzu nan ba da jima ba ɗazu ina duba labaru, Arabiya tana ba da labarin yanzu kuma wani sabon addini na bautar kusa.
Sosai.
Ka duba gani kullum cikin wannan abin. To za ka sami cewa waɗannan mutanen al'ummar da muka ba da misalsalansu waɗanga suna da tasiri ne a cikin al'ummanmu ta yadda mu ba mu zato.
Tabbas.
Ta yadda ba mu zato. Shi yasa me za mu yi a yanzu? Me za mu yi? Mu dawo mu koma wa koyarwa Alƙur'ani inda yake cewa Bismillahir rahmanir rahim wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Imma kamar yadda muka faɗa, su ma matsalolinsa akwai talauci ciki.
Na'am.
Akwai tsoron saboda ba su iya kula da abin da za su yi ma 'yarsu hidimar biki. Shi yasa suke kashe su, ko shi yasa suke riƙe su a wulaƙance. Wata ma za ka gani kamar yadda muka taso ko muka sha gani.
Na'am.
Wata ma za ka cewa rayuwarta saboda shi sai gani uban ba ruwan shi da kula da 'yar. Ko 'ya'yan ma gaba ɗaya na shi. Sai ga uwar ita ce ke ƙoƙari ta sa ta aiki kala-kala na wahala. Ita ce talla, ita ce can ta yi wani aiki, ita ce ta yi kaza, ta yi kaza.
Na'am.
Dan dai wai wannan shine zai sa ta tattara mata kayan ɗaki. Musamman wuraren da irin suke da irin matsalar ta Indiya. So take yi ta tattara ma 'yarta kayan ɗaki, amma ya za ta yi?
Kayan ɗaki.
Dole tare da 'yan ne za a yi ta wahala.
Sai 'yar ta yi aiki.
Ta yi aiki, ta yi wahala, da wannan ne za a tattara mata a sai mata kayan ɗaki. To kaga ya za mu yi mu warware irin wanga matsalolin? Shi uba ya ƙyale ba ruwan shi. Hakanan kamar da za mu ganin cewa wasu daga cikin al'umma ko wasu gidaje, baya ga cewa uban ya wala, hatta karatu in ita mahaifiyar tana iyawa ne za ta sa ta makaranta. Amma in ba ta iya, ita ma dole za ta ƙyale ta haka nan ne.
Za ta ƙyale ta sai ya zama ta taso ba ilimi.
Babu ilimi. Kuma wannan kasuwancin za a sa ta ba abin da zai koya mata sai lalacewa ta tarbiyya.
Tabbas.
Sai ka samu dai gida ga nan a tarwatse, shi uba sai ya ce kawai shi abin da ke wajibi gare shi ya nemo masarar da za a daka a zo a yi tuwo a ci. Shi kawai idan aka yi tuwo yara suka ci suka ƙoshi, wannan ya ishe shi. To yaƙi akan talauci ko kuma wanda yake kula da ɗauke nauyin talauci wane ne? Allah subhanahu wataala shi ne ke ba da dama ya warware mutane matsalar talauci.
Sosai.
Kuma shi ne ke ƙoƙarin ya sanar da mu cewa ku dai kar ku ce za ku wulaƙanta 'ya'ya mata, kar ku ce kuma za ku kashe su. Saboda mi? Asalin wanda yake ba da 'ya'ya ni ne, sannan kuma ni ne ke ba da arzikin. Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Mu ne za mu ciyar da ku da su gabaki ɗaya. Sannan mu sani, na'am, ɗaukan mataki saboda nan gaba za ka aurar da 'yarka abu ne mai kyau ka ɗauki mataki. Amma kafin nan abun wanda yake mai hankali shine ya ɗauki nauyin yanzu abin da yake gare shi. Kada ya ce nan gaba da ya kalli misali nan da shekara 10 sha kaza zan aurar da 'yata, saboda haka nan bari in ɗaukan mata mataki yanzu kawai ta ko ina ya kamata ta je tare da idan mu da ita mu je mu nemo kuɗi mu kula da ita. Saboda wurin aure a yi mata kaza. A'a, menene ke zuwa wajibi a kanta? Me yake wajibi a mata?
Na'am.
A sai mata abin da take so daidai gwargwadon abin da yi. Ta yi mutum ya ce kuma ai dole sai ta yi wannan kasuwancin. Tun farko ishtibahi ne, kuskure ne. Namijin da bai da halin da zai kula da mace ya aure. Dan me kullum malamai suna gaya amma mutane ba su su hankalta.
Sosai.
Sai ga mutum bai da halin da zai iya ya yi aure, to dan me yake tafiya ya aure? Kai ba ka iya ci da kanka da kyau ma, kai da kanka ba ka iya kula da kanka.
Ballantana wani.
Amma sai ka je ka ɗauko 'yar mutane ka zo ka ce ka aure ta, kuma ka Za ka ce za ka kula da ita, ta yaya za ka kula da ita?
Ba zai yiwu ba kam.
Ka aza kawai ɗauko ta ne kai don kawai ka biya sha'awarka, shikenan shine aure. Akwai nauyin da ya wajabta ga mutum, dole sai ya ciyar da ita ciyarwa wadda ake so, ta kulawa, ta mutunci kuma, ya tufatar da ita, wurin zama.
Sosai. Ya tufatar da ita. Mm. Gurin zama.
Hakanan duk abin da Allah subhanahu wa abin da Allah zai ba su kuma kuma dole ya kimanta shi, ya darjanta shi.
Magani. Mm. Sosai.
Ba kawai ya bar shi a wulakance ba. Kaga kenan Allah subhanahu wataala tun da ya nuna mamu shi zai kula da arzikin mu, mu dai mu nema yake so yanzu.
Mm.
Kenan ɓangaren 'ya'ya mata ya hana. Nan wurin abin gani jan fenti ne, jan layi ne.
Jan layi. Na'am.
Na wurin kar mu saki ko da wasa mu yi tunanin cewa mu kashe 'ya'yanmu ko kuma mu yi kamar da Allah subhanahu wataala ke cewa can idan aka ba su 'ya'ya mata me suke yi, aka musu bishara da su, za su yi tunanin ko su kashe su ne ko su yi ko su riƙe su akan wulaƙanci.
Mm. Mm. Mm.
Kenan ayyumsikuhu ala hun. To ko shi ba mu da izinin mu yi.
Sosai.
Sannan ya ci gaba da cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
Mm.
In dai wannan rai bai ba abin da yayi na saba ma Allah, ba mu da haƙƙin mu kashe shi, to ya haramta a kashe shi.
Mm. Tabbas.
Sai wanda Allah subhanahu wataala shi ne zai cewa wannan ya kamata, kamar irin ya kashe mutum, to shi ma dole a kashe shi.
Mm. Mm. Ƙisas.
An nafsa bin nafs.
Mm.
Ko kuma yana son ya kawo tarzoma, misali ya zo yana kashe musulmi, shi kafiri ne, dole a kashe shi, tunda shi ma da dokoki dai wanda Allah subhanahu wataala ya kawo na cewa ya tanada duk wanda ya kashe akan haƙƙi shi ne ba.
Mm. Ya tanada. Mm.
Amma ba kawai ka haifi yaro ba saboda baka iya kula da shi, saboda wasu matsaloli ƙanana da manya, ka zo ka ce kashe shi za ka yi, baka da wannan haƙƙin.
Sosai.
Allah ya ci gaba da cewa a cikin littafin shi cikin suratul Isra, wancan wanda muka karanta a cikin suratul An'am aya ta 151, sai cikin suratul Isra aya ta 100 ta 31 da 32, nan ma Allah subhanahu wataala ya sake maimaitawa wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum, nan yake cewa narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira.
Na'am. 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 Mm. Na'am.
Kar ku kashe. Duk wanda muna son mu kai ga wani babbar fakara ce wadda ya kamata mutane su lura da ita.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ga yadda yake hani a hankali a hankali har mu kai ga natija yaya ne Allah subhanahu wataala yake haramta abu ko kuma yake zowa da tunani ya tarwatsa shi sai ya kawo wani tunani a madadin shi.
Mm. Ya kawo wani tunanin mai kyau sosai.
Sai yake cewa kar ku kashe 'ya'yayanku don tsoron talauci, mu muke arzata su da ku gabaki ɗaya.
Mm.
Sannan kashe su ku tabbata ku sani khit'an kabira ne, yani kuskure ne wanda yake babba.
Na'am.
Sai yake cewa wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
Mai girma. Na'am.
Kar ku kashe rai wadda Allah subhanahu wata'ala ya haramta, kamar irin wannan wadda muke faɗa.
Na'am.
Kar ku kashe rai wadda Allah subhanahu wata'ala ya haramta illa bil haqq, sai in akan gaskiya, in akan ta cancanci a kashe ta ne.
Mm. A kashe.
Wanda shi kuma Allah subhanahu wataala shi ke ta'ayini, shi ke bayyana cewa wace ce ya kamata a kashe, wace ce bai kamata a kashe ba.
Sosai.
Muna ta gaggawa dai saboda lokacin ya ba mu.
Saboda lokaci.
To sai Allah subhanahu wataala ya gangaro kun cikin suratul Takwir, sai yake faɗa yake cewa dangane da sarahatan akan waɗanda ‘ya'yaye ne su kuma mata.
Mm. Na'am. Mm.
Ta in muka kaga ayoyin da muka kawo wanda su gabata, ayoyi ne da suke mutlaq, suna magana cewa kar a kashe ‘ya'yaye, ko da ɗa namiji ne ba mu da ‘yancin mu kashe shi gaba ɗaya, kar mu kashe kuma wata rai.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kaga gaba ɗaya mutlaq ne, ba a gai wace rai ba kuma wadda ba ƙaidi.
Sosai. Magana ce wacce ba a ƙaidi. Mm.
To sai Allah subhanahu wataala a cikin irin wannan wuraren sai ya zo da taksis.
Na'am.
Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wata ishara cikin latafa,
Na'am.
cikin za mu ce siga wadda take ta tarbiyya, ta jan hankali, yake cewa a ranar kiyama za a tambayi ‘ya'yaye mata waɗanda aka binne an kashe su, da ransu aka kashe su, aka binne su.
Na'am. Mm. Mm.
Wa idhal mau'udatu su'ilat, wadda take mau'uda shi ne ke cewa wa'adul banat, wadda aka rufe ta a cikin ƙasa.
Na'am. Mm.
Za a tambaye ta bi ayyi dhanbin qutilat. Ka gani, qutilat tana daga cikin mutanen da kenan a nan duniya Allah ya ce kar a kashe. Tana daga cikin waɗanda aka ce kar a kashe su, wala taqtulu auladakum. Amma ita an kashe ta.
Sosai.
To akan wani dalili aka kashe ta? Akan wani bi ayyi dhanbin qutilat. To muka duba cikin littafin yau ba sun muna yana son mu ɗan yi gaugawa kaɗan. Al-Mizan fi tafsir al-Qur'an lil Allama As-Sayyid Muhammad Hussein At-Tabatabai, mujalladi na 20. A cikin wannan littafi ga bangon wanda ke farin bango kenan na biyun shi. A cikin wannan littafi juz'i na 30 shafi na 214. Ya kawo bayani wanda za mu fara khulasa sai mu shiga cikin bayani. Ya kawo bayanin cewa ita ƙadiyar kashi 'ya'ya mata wadda aka zamo ana yi, ya zamo ne ba wai su Larabawa ba, kana ji, su Larabawa ba dan talauci ba ne. Ba kuma duka waɗanda suka yi ba su ne ba dan talauci, akwai wasu dan talauci ne. An gane? Amma ƙadiyar da ya zo da ke cewa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, sai ke cewa nan mafi yawa abin da su suka kalla, Larabawa suna da wani abu. Su jin kunya, su wulaƙanta shine suka fi tsanani.
Wato suna jin kunya idan ya zama an haifar masu ita wannan ɗiya mace ɗin.
Eh, suna jin kunyar cewa yanzu idan aka zo a yi yaƙi, ɗaya daga cikin matsalarsu, a zo a yaƙe su, sai a tafi da ita, a tafi da ita akan asiriya ce, ta zama abin kaman mace ita.
Kamar ribatacciya ce.
Yawwa, ta zama kamar cikin riba da kuma ganima ta yaƙi. Su wannan abu yana abin gaɗinsu, yana sa su sun shiga cikin damuwa ƙwarai. Kuma ba su son su ji wani juz'i na jikinsu ya zama wata ganima ce an tafi da shi. Suna jin an wulankanta su idan aka yi musu haka nan. Shi yasa sun fi son su su kashe, kar su bar abin ya rayu, da a zo a ci su ga yaƙi a tafi da abu.
Gara su su kashe tun tun da farko.
Tun ta farko bata taso ma, Balantana a tafi da ita, su zanki tunanin an tafi da ita. Dalilin kuma menene? Sun dalilin raunin su ne, dalilin ba su da ƙarfi ne, sun kasa cin nasara a cikin yaƙi. Shi yasa wannan ƙadiyar ta zo. Amma na'am, ƙadiyar kuma talauci akwai wadda wasu mutane kuma suna kashe ‘'ya'yayensu, ba ma kawai ‘'ya'ya mata ba, a dalilin talauci, kamar da ayoyin da muka fara faɗa waɗancan, wala taqtulu auladakum, wala taqtulu auladakum. Kun lura? Sai yake cewa
To ina ga ko za mu ɗan Eh, lokaci ya ɗan mana halinsa, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah.
lokaci ya To ba laifi.
To, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Sai mu tafi mu dawo In ba a sami kira ba sai mu
To masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda aka sa. Kuma masu kallon mu, kamar yadda dai suka sani, idan aka dawo filin nasu ne, za mu buɗe layukanmu, za a iya kira ko in ce za a iya shigowa cikin wannan shiri domin a ba da gudunmawa insha Allah. Da fatan za ku dakace mu. To masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, a inda kafin mu tafi su malam suka yi mana bayani akan abin da ya shafi binne 'ya'ya mata. Mun yi bayani akan abin da ya shafi su mutanen Sin kenan da kuma mutanen Indiya. To insha Allah su malam za su ɗora mana insha Allah. Akramakallah. Da yake kusan yanzu ba mu da saƙo, to kuma ina ga dai kira ma dai haka bai shigo ba, za mu iya ɗan ɗorawa kafin a samu kira insha Allah.
Haka ne. Littafin da muka buɗe tare da masu kallon mu da sauraro shine littafin tafsirin nan na Allama At-Tabatabai. Mu ji me yake faɗa game da wannan aya ɗin da kuma me ya kamata mu koya game da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkari wannan matsala ɗin kuma yake son ya ga ya warware ta. Ta yadda warware ta zai zama ya game kuma kowa, tunda matsala ce ta kowa. Ya kamata ya kasance kenan duk mu duka gaba ɗaya mun hannu mun hankalta akan hanin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, ta yadda kar mu zama ko kaɗan ba mu daga cikin waɗanda Suke fifita wani jinsi akan wani jinsi.
Sosai.
Tunda Allah subhanahu wata'ala bai fifita ba, ya ce dole ɗa namiji shi ne ya fi, shi na fi so, shi na halitta. Saboda haka nan ya mace da yadda kuka same ta, da yadda ku yi mu'amala ta da yadda kuke so.
Tabbas.
Tunda Allah subhanahu wata'ala yana ganin ta wani juz'i ne na rayuwa, dole sai da ita ake yin shi.
Na'am.
Kuma dole sai an samu tafahum da fahimta. In ba haka ba, idan ta taso a wulaƙance, to za ta ci gaba da rayuwa a wulaƙance, ta zanki kuma wulaƙanta kowa, ta tada hankalin kowa.
Tabbas.
Zaka tun daga ta ana ganin ta da rauni. To idan aka bar ta cikin wannan raunin, aka zaluntar ta, aka zanki zaluntar ta, to abin da zai haifa wannan zaluntar yana da yawa, yana kawo matsaloli sosai cikin rayuwa. Wanda kuma da dama kamar da muke ba mu lura ne, matsalolin duk da suke faruwa dalilin shine wannan.
Sosai. Sosai.
Ma'ana ba a girmama ya mace, a ba ta kulawa, kulawa ta musamman. Shi yasa zaka samu cewa duk wanda ya dace da ya ta ƙwarai wadda ta samu tarbiyya mai kyau, yaya aurensa zai kasance, musamman in shi ma ya yi karatu. Ba jahili ba ne wanda zai zanki tauye mata haƙƙi, ya zanki zalunta ta ba.
Na'am.
Za ka samu gida ne sosai wanda zai kawwani ya yi kyau.
Sosai.
Kuma su haifi 'ya'yaye masu daraja wanda za su kula da tarbiyyarsu da kyau, su san muhimmancinsu.
Tabbas.
Amma ya kasa in mutum ya haɗu da yadda ba a kula da ita ba, san an wulaƙanta ta, san ba ta samu kulawa ba, sai ka samu sun so sun haɗu, sun shakkala, sun haɗa wani iyali wanda
Na'am. To muna da waya insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Alhaji Habu, barkanku da zuwa.
Na'am, Alhaji Abu Lafiya
To sannan ku da zuwa.
Yawa, kuma muna gaida Malam Ibrahim Awal.
Na'am, to insha Allah su malam suna amsa.
Ina amsa gata Malam Abdu ko?
Na'am, Alhaji Habu.
Eh, Alhaji Habu.
Alhaji Habu Talatar Mafara.
Na'am. Na'am. To san da zuwa gata.
Na'am.
Muna godiya sosai man da wannan wanda yake cikin wannan al'umma.
Na'am.
Ba shakka iya ma uwa na maza dan Allah suna cikin wannan ƙalubale yanzu.
Na'am.
Kamar yadda malam ya ambata, kana iya zuwa ka yi aure, amma ba ka iya tsakanin auren da abin da za ka haifa. Musamman mu da ƙasar Hausa.
Na'am.
Akan ragwanta wanda yake da mata ɗaya, ko da da ba a taɓa jin faɗarsu ba, ba a taɓa jin ƙarar da akan ya zalunci ba, ba a taɓa jin gazawar. A ƙasar Hausa in dai matar ka ɗaya a wurin ƴan uwanka maza, wai sai rabon maza ne, wai bisa haƙƙiya ne a kan gida. A gurin su namiji shine wanda ya je an huɗu, ya kai su gida daban-daban, a yi dan ba kullum a yi tabala ba a ce ba ne ya ba da abin da ya bayar in yi suna dai sai dare da kamar da wayan da ba ruwan da ƴaƴan, ba ruwan da mata in a gurin a ƙasar Hausa to kai ne namiji ba wanda za ka shanu asara.
Na'am.
To lallai ƙalubale gare mu. Wannan kira malam sosai ta da ɓangaren da ya kamata mai da hankalin mu za a yadda tun shari'a ta baka dama ka yi aure, to kuma wata shari'a da ta ba da dama ita ma da koma na ma da ya wallahi malam za ka ga wata mata da dai sallah ba za a ɗinkin sai wasu sallah bai zuwa da kai.
Sosai. Na'am. Tabbas.
To me zai hana in kin so wasu ki wasu matan to ba ka shawa ka gyara matan da ba ta shawa da kuma amma ka kashe ta. Kuma kana da wani kuma kana ta dariya in ka ga wani tudu wani gangare kai ne sai a auro ka sai aure za ka yi da tafi wannan kira malam sosai.
Na'am.
Bayan mata masu fama da ƙalubale muna godiya mata iyayen mu ne, matan annan mu ne, mu ne za a saka mata alheri mazan ba su kaza mu ne amma ka taushe hakki da amana an fi da ya mu ce. Ina godiya malam sosai, Allah ya lafiya, Allah ya lafiya na gode malam.
To Alhaji Habu, muna godiya da shigowarku cikin wannan shiri. Allah saka da alkhairi. Insha Allah. To akramakallahu.
Shine kiran da musulunci yake yi sosai, irin wannan mudakala da suka yi tana da muhimmanci sosai.
Na'am.
Kiran da musulunci yake yi shine mai ƙoƙarin mu magancewa ga matsalar tun daga ƙasa. Ma'ana yanzu ta yi yanzu wasu wanda suka tafi an tafi, Wasu 'ya'yaye mata sun girma cikin tana wata irin kulawa da ba ta musamman ba, su ma sun ɗauki wata irin rayuwa wadda take ta daban.
Na'am. Mm.
To amma yanzu da za a ce duk a ɗauki alƙawali, duk irin waɗanda suka shakkala iyali, suka gina iyali, mata da miji, su ɗauki alƙawalin ko da su ba su yi karatu ba, su ma su tafi su yi karatu.
Na'am. Mm.
Karatu yana da muhimmanci sosai, yana da muhimmanci.
Na'am. Sosan gaske. Tabbas.
Ka duba ɗaya daga cikin kiran da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zanki yana cewa ayyuhan nas i'lamu anna kamala din talabul ilmi wal amal bih.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Na'am.
Ɗaya daga cikin kiran da ya zanki ke cewa mu sani cewa kammala addini, wanda muna magana akan shi yanzu, kammala addini shine ku zama kun nemi ilimi kuma kun yi aiki da shi, shine addinin ku ya kammala.
Mm. Tabbas. Sosai.
To kaga yanzu iyaye kar su ga cewa su sun riga sun girma yanzu ayyuka sun musu yawa, a'a, su ware wani lokaci na neman ilimi, ko ba dan komai ba dan su dan koyi wani abu kuma su zanki ƙara ma 'ya'yansu, ko kuma su zama mu'amalar da suke yanzu za ta gyaru, ko laƙalla ko ba su koya ma 'ya'yansu wannan ilimin da suka koya ba, za ka gani sun samu canji wurin yadda za su zanki mu'amala da 'ya'yansu.
Na'am. Mm. Na'am. Sosai.
To daga nan su kuma 'ya'yan a sa su makaranta, a daure a zanki nemo abin da za a ba su sai su sha, kuma a biya musu makaranta.
Mm. Na'am.
Ko da daidai, tunda makarantu ga su nan, za ka samu cewa akwai mutum bai kasa samun makarantar da ta yi daidai da 'ya'yan shi.
Sosai. Za a samu.
To ya samu makarantar da ta yi daidai da 'ya'yan shi ya sa su.
Mm.
Yara kasta su ba ilimi.
Mm.
Wannan shine babban abin da yake in ba mu kiyaye shi ba, kullum za mu tunkari matsalar da ba ita ba ce kullum za ta haifa mu matsaloli daban-daban.
Mm.
Yanzu yadda ta yi karatu ta samu ko da daidai da gwargwadon kulawa, ana ba ta ci tana sha, kuma ana sai mata kaya, ana kula da ita, tana ganin ana girmama ta.
Tabbas. Mm. Mm.
In ta ɗan yi ƙoƙari kuma cikin karatu ana ɗan ƙara girmama ta.
Mm.
To duk gidan da ta taso yanzu za ka samu cewa 'ya'ya maza idan suka auri irin wannan matai za su rayuwa mai kyau,
Sosai.
za su rayuwa wadda take ta ban sha'awa, ta burgewa
Sosai. Albarkacin wannan ilimin da ta samu da kulawa ɗin.
sosai.
Mm. Haka 'ya'yanta su ma idan ta haifi 'ya'ya za ta yi ƙoƙari wajen gina su da tarbiyyantar da su.
Sosai ko Malam Muhammad, kaga ta nan ne za ta san ƙima ilimi, kuma za ta ga cewa 'ya'yanta tana son sai sun yi ilimi.
Mm. Tabbas.
To shi yasa kun ga idan muka koma cikin littattafai kayan a sake kira kenan, muna iya makaranta wannan bayani da fassara da Allama Tabatabai yake cewa qauluhu ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, sai yake cewa al mau'udatu al bintu allati tudfanu hayyatan wa kanat al arabu ta'idu al banat khawfan min luhuqi al ar bihim.
Na'am. Mm. Na'am.
Wa idhal mau'udatu da ta zo binne 'ya'ya mata da ake da ransu, ya ce ya zo ne Larabawa sun kasance suna irin wannan aikin saboda gudun kunya.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda gudun kunya. Ka duba wannan kunyar da suke gudu shi ya ja musu matsalar wannan abun.
Mm. Wannan abubuwa. Mm.
To mu kuma yanzu abin da yake kunyar da ya kamata a ce a guje ta, mu yanzu ba mu gujinta.
Mm.
Kamar yanzu ya kamata mu guji cewa 'ya'yanmu a zanki samun su cikin gari suna wani mummunan aiki ko suna kaza, ko yanzu mu san mutum a ce yadda ya haifa a same ta tana wata mummunan ɗabi'a a gidan mijinta misali.
Na'am. Mm.
Kaga wannan wani abu ne da ya kamata a ce ya samu shi uban ya ji kunya.
Sosan gaske.
Haka ya kamata ya ji kunya irin wannan abubuwan.
Mm.
Ba ya zama bai damu da wannan ba, don 'yarsa ta taso bai kula da ita ba, babu wani kulawa na musamman. Yanzu kuma idan ta tafi aka aure ta, duk abin da zai ji yana faruwa a gidanta bai damu ba. Ta yi kuma in ma wannan abin ya faru zai zo me zai yi, zai azama uwar.
Mm.
Ya ce ai laifinki ne, duk abin da ta yi ai duk laifinki ne.
Ta ce laifinta ne. Mm.
Shi kuma kai kuma kana ina? Yau zaka ta wai laifin mahaifiya ne.
Laifin mahaifiya.
Yaushe kaga kuskure da mutane suke yi.
Mm.
Ka haifi 'ya, ka haifi 'ya'ya, wai sai ka bar ma wai uwa ita ce za ta kula da tarbiyyarsu.
Ita ce za ta yi tarbiyyar da su, ita za ta kula da su.
Kamar yaya?
Tabbas kuskure ne.
Ya kamata a ce kai da kake uban iyali komai ya zama akan control ɗinka, akan hannunka yake, kai ne gidanka ne.
Tabbas. Mm.
Ya kamata a ce da ita mahaifiyar da 'ya'yan nata duka kai ke kula da su.
Sosai.
Abin da duka gani suna yi wanda bai da kyau, ya kamata ka sa musu hannu ka ce wannan abin bai da kyau. Abin da yake da kyau kuma ka ce su yi wannan shine mai kyau.
Sosai. Tabbas.
Wannan haƙƙinsu ne fa, Haƙƙinsu ne mai gida ya kula da su. Bai kamata ya ce shi ba ruwan shi da wannan ba. Sai kuma abu ya zo ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya girma. In yaro ne aka je yana ɓanna cikin gari, sai ya dawo da ya ce ai mahaifiyar ne. Duk abin da sai ce mahaifiya. Kamar kai ka ce ita ce aka ce makarantar 'ya'yan kawai ita ce makarantar su. Ya manta da cewa shi ɗaukan ma nauyin makaranta shi kamata ya ɗauki nauyin. Shi kamata ya biya masa makaranta, ya nemo musu makaranta mai kyau, 'ya'yansu su yi karatu. Kuma ya zanki bibiyar karatun da suke yi, suna yi da kyau ko ba su yi, malaman suna yaba musu ko ba su yaba musu. Duk kaga wannan ya kamata ya kasance gawa shi mahaifi. Amma sai gani shi ba ma mahaifiyar ba kula da ita ke da kyau ba, bai biya mata makaranta ba. Yanzu misali ya aure ta ba ta yi karatu ba ita mahaifiyar, bai cewa bari ya nema mata wata makaranta inda akwai wata mata wadda za ta iya koyar da ita karatu mai kyau, in tana da ma matsala ta iya sanar da ita. Me yasa muka ce makaranta ta mata? Saboda nan ne za ta iya koyan karatu tare da sakewa, kuma ta ga matsalolinta, ita malama ta zanki warware mata, ta koyar da ita karatu da kyau. Ka gani, ya kamata ya sa ta makaranta ne, amma bai sa ta ba, kuma yake intizari, yake jiran wai ta koya ma 'ya'yan shi tarbiyya. Ya kamata a ce da lokacin da ka abin ga ka nemi aure, ka nemi matar da lalle sai da ta kwashi tarbiyya, ta kwashi ilimi. Ba kawai kyawanta ne ya hizgi mutum ba, ko wani abu ne ya hizgi mutum sai je ya aure ta, ba ruwan shi da yanzu kawai idan ta zo shi kenan. Sai ka samu cewa bata iya komai ba, ko da huwa ba za ta iya mishi mai kyau mai daɗi ba, kuma duk wannan bai dame shi ba. Ta yau a ce ya dame shi, amma dai za ka samu ya damuwar shi ya kai ya biya mata kuɗi ta koya, bai damu ba. Ma'ana duk naƙas da ya zo ya samu matar shi tana da shi, wanda ya kamata a ce mata tana da shi, ba zai ƙoƙarin wannan matar tashi ba ta koya ta zamo ta kammala, sai ya ƙyale ta. Yanzu me zai nema? Yake auro mata wata.
Ya ƙara aure.
Ya ƙara aure. Shi ganin shi wannan shine warware matsala. Ya manta da cewa shi yana iya kula da wannan mata, wannan mata ma bai kula da ita ba.
Ballantana wata kuma.
Balantana ya ƙaro wata kuma, haka ne zai ta ƙarowa, ya ƙaro ta biyu, ya ƙaro ta uku, ya ƙaro ta huɗu. Sai ka samu ya tara iyali, kuma duk bai samu yadda yake so ba. Alali kuskure ne yayi tun farko wadda ka aura. Ba a ce ka aure wadda kake so ba, ka aura.
To muna da bako.
Na'am, muna da mai kira.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barkanku da shigowa.
Malamai, barkanku da warhaka.
Yawwa, to da wa muke tare?
Da ƙoƙari.
Na'am.
Da fata Allah shi taimaka.
Na'am, da wa muke tare?
Na magana ɗan Lami.
To Malam Ɗanlami, sannun ku da shigowa cikin wannan shiri.
Sannan ku da ƙoƙari.
Malam Ɗanlami, barka da zuwa.
Sannun ku da zuwa.
Allah shi taimaka.
Na'am.
Da yake kuna ta maganan da kima na mata da musulunci da mahangan musulunci akan kima da daraja mata.
Na'am.
Kamar yadda muka sani cewa mata kafin zuwan musulunci sun zama kamar ba su da bambanci da dukiya ko abin da ya kama da haka nan, kamar yadda ake gadon dukiya na kuɗi ko gonaki ko ai dabbobi, aka ke gadon mata wannan lokacin.
Na'am.
Kuma bayan zuwan musulunci, sai shi musulunci ya ba su yanci.
Na'am.
Ya kasance ba wai ana gadon su, wasu ma kansu gado suke. Kamar da su mutane ba bambanci tsakanin namiji da namiji, dukkan su mutane cikakku masu cikakken yanci da hurriya na ibada da kuma zaman da kewa na mujtama da duk da wa'insu abubuwan da suka shafi rayuwa na duniya da lahira.
Na'am. To Malam Ɗanlami, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am. To Malam, ina ga
Na'am. Tambayar sa ta shigo.
Na'am, to muna da wani bako din.
Akwai kira ne?
To salamun alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga wannan ko ya yanke.
Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam, Malam Alhassan Hassan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Alhassan Hassan, barkanku da shigowa cikin wannan shiri mai albarka. Na'am, ina ga network ɗin ba shi da kyau, ko za a sake kira. Na'am, to ina ga wannan ya yanke. To akramakallah.
Na'am.
Gashi kuma lokacin ma ya tafi, saura minti 2 ne ya rage mana.
Saura minti 2, to kaga kenan musamman amsar ma za a ba da ta tambaya.
Na'am, to ga Malam Alhassan ya dawo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga akwai matsalar network.
To, assalamu alaikum. Lokacin ma ya tafi, saura minti 2 ne.
Wa alaikum assalam, Malam Alhassan. Na'am, muna jin ku.
Alhassan Hassan ne.
To Malam Alhassan Hassan, muna maku barka da shigowa wannan shiri.
Ne daga Ghana.
Na'am, bismillah, muna jin ku. To
Ina gaishe da malam.
To su malam suna amsawa.
Ina gaida ku, Malam Alhassan.
Jafar ya gudu.
Na'am. Muryan tana yankewa. To insha Allah sai a sake kira. Na'am. To Allah gafarta malam, gashi ma dai lokacin ya yi mana abin da ya saba.
Shikenan, insha Allah sai mun dawo kan tambayoyi da kuma sauran bayanan. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya samu dace kenan.
To ilahi, amin amin. Muna godiya.
Sai mu haɗu kenan sati mai zuwa.
To insha Allah, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To masu kallon masu girma, a nan lokacin ya yi mana halinsa, ya yi mana abin da ya saba. Za mu dasa aya a nan, sai kuma idan mun haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin gidan wannan TV mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, da ma'aikata da shi babban bakonmu, wato a Sheikh Muhammad Awal Ibrahim, da kuma ni da na jagoranci shirin, wato Muhammad Sufyan Shanono, muke maku bankwana, muke maku sallama irin ta addinin Musulunci, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.